Insha Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban hafsin tsaron Iran Major General Abdulrahim Mousavi ya bayyana cewa har yanzu harin gargaɗi suke kaiwa Isra'ila, ba su fara yaƙi ba. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da sauran mun daura. Shugaban hafsin tsaron Iran Major General Abdulrahim Mousavi ya bayyana cewa har zuwa yanzu gargaɗi suke yi wa ƙasan Isra'ila, ba su fara yaƙi ba tukunna. Sannan ya tabbatar da cewa manyan hare-hare suna nan zuwa nan gaba ga Isra'ila. Shugaban hafsoshin tsaron Iran Major General Abdulrahim Mousavi ya bayyana cewa hare-haren da Iran ta kai tun daga ranar Juma'a sun kasance gargaɗi ne na hana kai hari, amma ainihin ramuwar gayya zai fara ne ba nan ba da jimawa ba. Major General Mousavi ya ce hare-haren da aka kai zuwa yanzu sun kasance ne domin gargaɗi, amma an shirya aiwatar da ainihin matakan ramuwar gayya nan kusa. Ya ce gwamnatin Isra'ila ta karyata dukkanin dokokin ƙasa da ƙasa, tana ci gaba da kisan kusan 'yan jarida 300 a Gaza da Lebanon, sannan kuma ta kai hari kan ofishin gidan talabijin na Iran domin toshe muryar gaskiya. Ya bayyana haka ne dangane da harin da Isra'ila ta kai hedikwatar IRIB da ke Tehran a ranar Litinin. Babban kwamandan ya kara da cewa mazaunan yankunan da Isra'ila ta mamaye, musamman Tel Aviv da Haifa, su gaggauta barin wannan wurare don kare rayukansu kada su fada cikin muguwar manufar Netanyahu. Ya kuma bayyana cewa mutanen duniya da ke goyon bayan 'yanci za su ga cewa al'ummar Iran tare da jagorancin rundunar soji za su rama jina-jina shahidan da aka kashe. Wasu nasarorin da Iran ta samu kan Isra'ila sun haɗa da nasarar tarwasa babban cibiyar matatar man fetur ɗin Isra'ila, nasarar lalata tsaron saman Isra'ila ya samu matsala, wani makami mai linzami ya faɗo cikin birnin Tel Aviv. Dakarun Iran ɓangaren Cyber Warfare sun kwamushe, wato sun yi hacking wasu wayoyin kwamfuta da sauran gidan talabijin. Iran sun kai manya-manyan sako cikin dare a guraren mabambanta, ciki har da tashar wutar lantarki ƙasar Isra'ila. Dakarun Iran sun kara kwamushe sararin samaniyar Isra'ila. Dakarun Iran sun sanar da cewa sun lalata sansani da aka yi amfani da shi wajen kawowa gidan talabijin na Iran hari. 'Yan sandan Isra'ila suna ci gaba da kama 'yan jaridu na ƙasar akan haska abin da yake faruwa. Ana raɗe-raɗin babban masanin nukiliya na Iran ya tunkuye burji. Cikin dare mutanen Isra'ila suna biyan makudan kuɗi ana ɗaukar su da jirgi zuwa wata ƙasa. Na'urar kariyar Isra'ila ta samu rikicewan lissafi, maimakon ta tarwasa 'yan sakonnin Iran sai ta tarwasa gidajen 'yan ƙasarta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.